Ɗauka sada, zan je neman magani.
Au, keshe?
Ina ɗanki yake?
To alƙur'an ɗana ba za ta je dajin kasada ba.
Ni kike gaya haka?
Eh, haka zan ce. Kuma duk abin da za ki yi sai dai ki je ki yi.
Za ki gani, za ki sani.
Me zan gani? Sai dai mu ga alkhairi ni da ɗana. Sai dai mu ga alkhairi ni da ɗana. Alƙur'an ba za ta je ba. Mugu azzalumi kawai.
Gashi dai na rako ki. Dan Allah kar ki bata lokaci. Ki dawo da wuri. Bari yanzu.
Dama akwai wata magana da nake so mu yi da kai.
To ina jin ki.
Wai hiran nan Shamaki ya tare ni a hanya ce yana so na.
Shamakin?
Shamaki fa.
So?
Wallahi.
Amma fa ganin gaskiya ɗan rainin hankali ne fa. To ke kuma kika faɗa masa?
Ni dai a lokacin ban ce mishi komai ba. Amma ni da ƙawata mun tama mishi wani abu. Na ce mishi ya kwantar da hankalin shi, da kai da shi za ku fito takara haka. Gasa, in duk wanda ya ci gasa shine zai fito a matsayin mijin da zan aura.
Amma kina ganin babu matsala?
Ai fulanin muka haɗa mishi ne shi yasa.
To shikenan, babu damuwa. Zan je na same shi. Ba matsala.
Ya kamata ka je gaskiya.
To shikenan. Kar fa ki danna hannu.
To shikenan.
Sai an jima.
Aha.
Ka gane small. Ita sabga irin wannan, ka gane. Ni kana hange sece gefe da gefe saboda kashushuwa matsala ce su.
Dole ku da wani.
Yanzu ka ga yadda Roja ya yi mana wannan oda.
Oga, wannan ba nan yarinyar ba ce.
Na zo in jaddada maka cewa duk da dai soyayyar yayata, zuciyar yayata su haidar daban, tawa daban. Amma ina so in faɗa maka in har ka cika gwani, ka je ka tadda shi akan cewa za ku yi gasa tsakanin kai da shi.
Ni kike faɗa haka? Oke, ni da shi za mu yi gasa, za mu fafata. In dai na bazar da shi na tura kusa a biyarsa, ina fatan ke ma kin kawo.
Duk wannan da in har kai ka isa ɗin da kawai cewa kai gwani ne, ka je ka tare shi ka ce za ku yi wannan gasar tsakanin ka da shi.
Ba matsala, ni za mu fafata ni da shi.
Mai gida wannan ai mai sauƙi. Wannan mai sauƙi ne.
Gasan nan ma kawai mun ma lashe.
Wallahi da wannan
Ko ba haka ba? Ai lashewa ai ga.
A wannan ma lallai ɗawan nan yau zai karɓi hukunci dan me ya ga masa.
Ai oga da kabin ma da mun je mun.
Ai gasan nan ma gasan nan ma kawai an ma gama mun lashe.
Kai dalla ka balle ta da nasara. Balle ta dalla balle ta.
Ni ɗawan nan zai yi gasa da ni karo na biyu. Wato wancan ɗaya kunnen yi bai ji batu ba kenan. Sai taimaka ga kira mana joku. Ka ce mai hajiya ta ƙare.
Dakata, Shamaki kake kowa. A lokacin baya ka yi takara a kaina, sannan kuma ka galaba a kaina. To ina mai tabbatar maka da cewa wannan karin ba za ka galaba a kaina ba. Hukuma ba ta yi aiki a kanka ba, kasancewa zargi kawai ake a kanka. To wannan karin ina mai tabbatar maka da cewa in ka ce za ka shigo gona ta, zan nuna maka cewa ni babban jarumi ne.
Ai ko da da ake cewa wai ni na kashe Suhaila, zargi ake a kaina ba a tabbatar ba, ka gane ai. To yanzu kuma akan Aisha ina so in tabbatar ma da cewa kowane ne zan iya rawa shi da rayuwarsa akan Aisha, ka gane ai. Kuma in dai ka ce kai ɗa ne, ka haifu a cikin uwarka da ubanka, ka haifu, ka fito akwai wata gasa da zan sa ni da kai, ka fito mu fafata tsakanina da kai, ko ba haka bane? Sabgar da mutum.
Shikenan, ni ma na amince, ba matsala, shige ka fasa.
Ga fili ga mai doki.
Dama da kai za a yi wannan gasar? To bara in gaya maka. A kwanaki ka shiga rayuwar yayarta, ka ci galaba a kanta. To wannan ba za ka ci galaba a kanta ba. Dalilin da yasa ba mu ɗauki mataki a kanka ba, muna jiran hujja ne. Amma kada ka manta, baka ci bulus ba, ba za mu taɓa ƙyale ka ba, sai mun ɗauki mummunan mataki a kanka.
Kadalla. Ke wa ma yake tafi? Ni ba ake jin ga miki na zama ciwon ido ba yadda za ku yi da ni.
Za ka gane wace ce ni.
Kai kuma Kai ka zo da ni za ka yi gasa.
za ka gane.
Kwarai kuwa.
Ka manta lissafin baya.
Wancan ya riga ya wuce. Kuma zan tabbatar maka da cewa ni jarumi ne, cikakken jarumi ma kuwa. Amma kina ganin akwai nasara a cikin gasar nan kuwa? Ni fa gaya nan kamar ya dan fara firgita ni.
Kar ka damu. Kai fa namiji ne, kar ka manta da zuciya ake faɗa ba da gangar jiki ba.
Haka ne, wallahi yau sai su dukan tsiya.
Insha Allah sai Allah ya ba mu nasara a kan shi.
Zan tabbatar maka da cewa da zuciya ake faɗa ba da girman jiki ba.
Ni kuma zan nuna ma ƙarfi da kuma zarra.
Ga fili ga mai doki.
Tafi dai oga.
Oga! Oga! Hey! Oga! Allah ki suka kamo mana su. Oga!
Baba na yi kisan kai.
Ta kashe shi, ta buga masa wani abu a baya, ta kashe shi.
To sai me dan ta kashe shi? Shi lokacin da ya kashe wata an ɗauki mataki ko an ɗauka ne? Sai me?
Haka ne kuma mama, na tuna haka ne.
To sannan Da Allah ku zo mu tafi gida.
Ina ji. Kuka ce, kuka ce, kuka ce. Raba tsaba da tsakiya na tsakiya tsakiya tsakar ɗakin tsohuwa ba daidai ba ne ba, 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 ba daidai ba ne. Dama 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 da dama ba daidai ba ne ba, daidai ba ne ba, daidai ba ne. Kuka ce, kuka ce.
Salamu alaikum.
Kai, dakata, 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 muna hira ne, muna hira ne, muna hira ne, muna hira ne. Ki dakata, dakata, dakata. Kuka ce baƙuwa ce za ta iya shigowa, to ba matsala, to ba matsala. Ki shigo, sun ce ki shigo, amma in kika taya shigowa ba a shigo mana da gaba. Ki shigo, ki shigo, ki shigo, ki shigo. Dakata, dakata, nemi guri, nemi guri. Kai za ki Taka mana yayan aljani, za ki taka mana yayan aljani. Ku yi haƙuri, ba ta sani ba ne ba. Yi haƙuri ki zauna. Kin gan su nan. Yanzu yanzu nan suka gama cin abinci a nan. Yanzu yanzu nan suka gama cin abinci a nan. Tun daga can aka kawo musu wannan taliya. Taliya ce suka ci. Taliya ce suka ci. Na'am.
Boka.
Na'am.
Na zo ka mallake min saurayina da iyayensa.
Na san duk abin da yake tafe da ke. Kina buƙatar a mallake miki saurayinki ne. Ko? To ki sani wannan saurayin da yake gani kullum yana tsayuwar dare, baya bacci, ba a banza yake ba. Kina so in tabbatar miki ne?
Eh malam.
Eh, an gama. Ku kuke ganin mu, ba mu muke ganin ku ba. Me kike buƙata?
Saurayina nake so a mallake min, boka.
An gama. Wannan buƙatar taki ba za ta samu ba, saboda wannan saurayin naki da kike ganinsa ba bacci yake yi ba, ma'abocin karatun Alkur'ani ne da lafila tsayuwar dare, ba zai mallaku ba. Amma sai dai ina da wani abu da zan mallake, bara in tabbatar miki da zai mallaku. Me kika gani a nan?
Mahaifiyarsa.
To, yanzu zan tabbatar miki. Ɗauko ruwan can. Zuba a ciki. Ya isa! Ah! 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 Ruwa ya zubo ko bai zubo ba?
Bai zubo ba.
Bai zubo ba. Ruwa! Ina so in mahaifiyar wancan bawan Allah za ta mallaku, to ina so ka zubo da yardar mai duka mai rumfa babu tokara. Ruwa! Na ce ka tsaya. Bukatar ki za ta biya. Bukatar ki za ta biya. Bukatar ki za ta biya. Za a mallake miki mahaifiyarsa. Za a mallake miki mahaifiyarsa, ita kuma za ta mallake miki shi. Amma sai dai muna da buƙata. Kin san su rufa ne. Suna da buƙata. Suna so a ba su abin da suke da buƙata. Sannan su yi aikinsu a lokacin da ake buƙata. Da fatan kin shirya za ki abin da ake so, za kuma ki biya wa rufa ne buƙatarsu.
Boka, me ake so da me da me ake so?
A yanzu wannan aikin ba aiki na ba ne ba, aikin matan lankwaya lankwaya. Kina buƙatar a kira ta ne?
Eh boka, ina buƙatar a kira ta.
To in aka kira ta, duk abin da ta lissafa, ki tabbatar da cewa za ki yi.
Ba matsala, boka.
Ah, matan langwaya langwaya. Assalamu alaikum matan langwaya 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 bayan langwaya langwaya. Ki bana ran matan langwaya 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 ko ni matan langwaya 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 kai ba langwaya langwaya za ba kala matan langwaya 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 langwaya. Suna buƙatar ki kawo musu kaucin ƙasa. Suna buƙatar ki kawo musu kaskar kifi. Suna buƙatar ki kawo musu hantar sauro. Za ki iya kawowa.
Boka, ban san inda zan nemo wannan abun ba, amma zan kawo maka kuɗin ka nemo.
To ba ki da matsala.
Ƙwarai, rufa ne akan iya biyan su domin su yi aiki. Za ki iya biya. Yanzu buƙatar ki za ta biya. Ki kawo kawai abin da ake da buƙata. Buƙatar ki kamar ta gama biya ne. An gama mallake miki mahaifiyarsa. Za ki same ta. Ki je kawai. An gama, an gama. Za ki sami biyan buƙata. Ke! Dakata, da baya ake tafiya. Da baya ake tafiya. Tunda ke mace ce, ki tafi da baya kina rangwada. Ki tafi da baya kina rangwada. Ki tafi kina rangwada. Ki tafi kina rangwada.
Daɗi na da boka kenan. Ai tun da ya tabbatar min zai mallake min wannan matar. Daman abin da nake nema kenan. Oh ni Salma, ai wallahi yanzu ne zan auri ɗanta, dole in auri ɗanta, kuma in gasa masa aya a hannu. Har wannan yarinya mai kafa kaman kaguwa zai zo na yana haɗan da shi, da me tafi ni, kalle ni fa, diri iya diri. Wai ya zo na yana kai, gaskiya za ta gana, zan tantance musu zare da abawa ne. Wallahi sai na musu watsa-watsa da su, sai na mata, sai na gasa mata aya a hannu, tsohuwar banza, tsohuwar kilaki.
Baiwa Allah, lafiya kika shigo mana gida ba sallama? Ikon Allah. To, da ya tsiya arna idi. Allah kiyaye.
Lafiya?
Lafiya kenan. Lafiya ta kawo haka. Daman ke ce wanda ɗanki ike son ɗata kuka hana shi aurenta? To wallahi in gaya miki. Ko kun ƙi ko kun so, dole sai ƴata ta auri ɗanku. Domin ɗanku ina wahala min da ƴa. Idan ko ba haka ba, wallahi, wallahi gaba ɗaya sai na kashe ku.
Eh?
Ƙwarai.
Ai ba mai kashe mu baiwa Allah sai Allah.
Na san da wannan. Kafin ki san Allah ina girma na riga ki sanin sa. Domin na riga ki zuwa duniya.
To bari ki ji. Na rantse da Allah da Annabi. Ɗana ba zai auri wannan yarinya ba, duk abin da za ku yi ku je ku yi. Ba zai aure ta ba.
Haka kika ce?
Ƙwarai da gaske.
Haka kika ce?
Na maimaita ma.
Wallahi baki isa ba, kin yi kaɗan. Ke bar ga miki, ya fasa dole sai an yi wannan auren. Ina ma laifi da aka ce ana son ɗan naki? Ina ma laifi? Ai samu kuka yi da za a taimaka a auri ɗan naki. Za ku ringa wani firirita?
To ai ko bata ce tana son shi ba, ai gaya miki namiji baya kwantai. Kuma duk tsufansa yana da damar da zai yi aure.
Na dai gaya miki. Ki shiga taitayinki. Dole tilas in ta hanna rayuwar abu dole sai an yi shi. Ina dalili?
To mu zuba. Tunda kin ce dole ko?
Insha Allah kuwa.
To shikenan mu ga dole.
Za ku gani.
Kuma kisa ba wanda ya isa ya kashe mu sai Allah da ya halicce mu.
Umarni ne dole sai an bi shi wallahi.
Da namiji zai je neman aure gidan mace, uwar mata ce za ta taso gidan namiji ta zo neman aure saboda tsabar lalacewa, to ba zai aure ta ba, duk abin da za ku yi ku je ku yi. Sha sha sha.
Zaman gidan hayan nan shi ya haɗa su duniya ce sai an yi rikici kullum a gidan nan zaman.
Ga na iri. Ai dai mu gani. Allah ya kiyaye.
Dakata. Alhaji, na zo ne in sanar da kai. Kai ne farko na buɗe min mukullin bariki, amma ban san wanne ne ƙarshe ba. Na zo in sanar da kai cewa ina ɗauke da juna biyu na wata 2, kuma ka fi kowa sanin ranar da abin ya faru. Ina faɗa maka cewar sai na tona maka asiri, domin wannan ciki ba zan zubar da shi ba. Sai na bar shi na haifa kuma na kawo maka kun goya a gidanku. Saboda na wuce tunaninka, kai ne farko amma baka san a ina iya abuna zai tsaya ba, domin na wuce saninka. Na yi nisa, na wuce ƙololuwa inda kake tunani. Macuci azzalumi, kalle ka, ka ɗebo jiki da kai da shi da ita. Wannan macutan idan kika bi su, abin da ya faru da ni shi zai faru da ke. Don haka zaɓi ya rage naki, ko ki kiyaye ko kuma ki bi su. Wannan ruwanki ne, macuci azzalumi.
Ka ji wannan yarinya sai ka ce ba da hannu ba.
Dama haka kuke?
Tunanin ina tarayya da mutanen kirki, ashe da ma haka kuke? Ah, no, ciwon ya mace na ya mace. Abin da ya faru da ita ni ma zai iya faruwa da ni nan gaba.
Ki saurara ni maki bayani.
Zo mana.
Tsaya mana, ki tsaya mana.
Alhaji.
Na. Ka ji yaran nan. Yadda ka ba 'yan tasha ba.
Mu ne fa.
Manta da su. So suna nan sun fi dubu. Za mu nemi wasu.
Kamawa ta yi to akan abin da ya faru wancan rana. Gaskiya kaina a ɗaure yake, kuma na ji daɗin zuwanki sosai. Sai dai maganganun da kika yi ne a lokacin ban fahimci wasu abubuwan daga cikin abin da kike faɗi ba gaskiya. Shine na so ina so in ji ƙarin bayani akan abu.
Gaskiya ne. Na san wannan ranar za ta zo kuma gashi ta zo. Wannan mutumin shi ne farkon makullin buɗe min bariki. Kamar yadda na faɗa miki a baya. Abin ya fara ne daga
Sannu Alhaji.
Sannu kuwa? Ashe za ki fito?
Zan fito, ya kake kwana biyu?
Lafiya, ya gida?
Lafiya ƙalau.
Ai ba za ki fito.
Ai ka san na yarda da kai kuma na san ba za ka cutar da ni ba, shi yasa da aka ce in zo in bi ka na fito.
Gaskiya haka ne. To amma kin ga mun jima muna ta haɗuwa da ke, kuma kin ga alaƙar mu ta ɗan yi nisa. Ya kamata a ce mun samu lokaci, kin ga yau ya kamata a ce mun samu mun ɗan huta haka.
Haka ne, mun zama ɗaya, amma dai ban fahimci ina zancen yake ba.
Ina ganin kawai mu je mu huta yau ɗin nan.
To huta kake ta kira Alhaji, wace irin hutawa? Ban fa fahimta ba, ka ganar da ni.
Eh to kuma banda abin ki ai sai ki gane ai tunda mun zama ɗaya ni da ke ai ba wani abu ba ne ai.
To haka kake nufi? Gaskiya Alhaji ni ba haka nake ba. Rashin kunya ce tabbas wannan na yarda. Shi ma sai an taɓa ni. Amma wannan abin da kake faɗa gaskiya ba halina ba ne Alhaji.
To kin ga shikenan mu yi aure kawai.
Aure?
Dai mana.
A'a Alhaji. Babbar magana Mu huta a aure Gaskiya ban shirya aure ba yanzu.
kawai. Aure mun huta kenan ai. To yaya kike so kenan in? To shikenan tunda ina ganin ba za ki.
Ni kawai zan je in tafi Alhaji, in dai wannan magana ce ma ni da na sani ban zo ba, gwara ka ga laifin nawa.
To shikenan tunda ba za ki yarda da abin da na gaya miki ba.
Kawai zan
Bari ina ganin. Yawwa. Da baki yarda ba ai kin ga haka yayi. Ai yayi.
Kin ji abin da ya faru. Ina so ki taimake ni mu rusa wayannan mutane guda biyu. Domin su guba ne a cikin al'umma, musamman 'ya'ya mata.